Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu da saurare, za ku kalli cikakkun labaran rana Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa ƙasar Saudiyya domin halartar taron Majalisar Ƙoli a ƙasar. Tsohon gwamnan Kano ya buƙaci shugabanni da su tsaya tsayin daka domin kawo ƙarshen matsalolin ƙasar. Gwamnatin jihar Taraba ta bayyana aniyar ƙara inganta ilimin jihar. Mai ɗakin shugaba Tinubu ta musanta shirya taron yi wa addu'a da ta shirya wanda ake yaɗawa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallo tare da saurare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 8 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Da fani kanin labaran kwa kalla tare da saurare, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Fatan muna ci gaba da hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya a yau Lahadi, inda shugaban zai halarci taron Majalisar Ƙoli na haɗin gwiwar ƙasashen Larabawa Musulmi kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Shugaban ya samu rakiyar mashawarcinsa kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu da wasu daga cikin ministocinsa. Taron wanda za a fara a yau Lahadi 11 ga watan Nuwamba a birnin Riyadh na Saudiyya. Kuma ana sa ran taron zai mayar da hankali ne kan sha'anin rikicin Gabas ta Tsakiya. Shugaba Bola Tinubu zai gabatar da jawabinsa kan rikicin Isra'ila da Falasɗinawa, wanda zai jaddada matsayin Najeriya na buƙatar tsagaita wuta tare da hawa kan teburin sulhu. A nan kuwa tsohon gwamnan Kano, wato tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kira ga shugabannin Najeriya da su yi aiki tuƙuru domin ganin an gyara matsalolin ƙasar. Kwankwaso ya ce daga cikin abubuwan da suka addabi ƙasar nan sun haɗa da rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki, ƙarancin ababen more rayuwa musamman wutar lantarki a matsayin manyan matsalolin ƙasar. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a jihar Abia a lokacin da ya ziyarci jihar domin yin ta'aziyya ga gwamnan jihar Alex Otti bisa rasuwar gwamnan farko na jihar Dr. Ogbonnaya Onu. Kwankwaso ya bayyana cewa Najeriya na fuskantar matsaloli masu yawa kuma dole shugabanni su ɗauki matakan magance su, musamman wutar lantarki. A cewar Kwankwaso, yin aiki mai kyau ya zarce shirin neman tazarce, yana mai cewa shugabanci yana nufin haɗin wato yana nufin hidima ga al'umma ba wai kawai neman ribar siyasa ba. Mai ɗakin shugaban ƙasa Bola Tinubu, Oluremi Tinubu, ta musanta labarin da ke yawo cewa ta shirya yin addu'a ta musamman a ƙasar. Hadimarta ta musamman kan yaɗa labarai Busola Kokoyi ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a madadinta. Sanarwar da aka fitar a jiya Asabar ta ce labarin da ake yaɗawa ba shi da tushe balle makama. Ta ce ita Kirista ce kuma mai riƙo da addini da addu'a, sannan ta kasance tana yi wa Najeriya addu'a. Sannan sun buƙaci al'umma da su yi watsi da labarin a ko'ina suka gani. A cewar ta, yi wa ƙasa addu'a lamari ne da ya shafi dukkan 'yan ƙasar, kowanne harshe, kowace siyasa ko jam'iyya da kuma addini. Sannan ta shawarci mutane da su dinga tabbatar da sahihancin labari kafin ci gaba da yaɗa shi. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallo tare da sauraron labaran ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas ya tabbatar da aniyar aiwatar da inganta ilimi da zai baiwa 'yan jihar damar samun ingantaccen ilimi mai sauƙi a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin bikin yaye ɗalibai a kwalejin ilimi ta Zinc wanda aka gudanar a jiya Asabar.
Kefas ya ce bikin yaye ɗaliban na a matsayin wani gagarumin nasara ga dukkan waɗanda suka kammala karatu daga shekarar 1994 zuwa yanzu. Gwamnan ya ƙara cewa ilimi shine tushen ci gaban gwamnatinsa, wanda ya sa gwamnatinsa ta ayyana ilimi kyauta da tilasta shi a matakin firamare da sakandare a faɗin jihar. Gwamna Kefas ya bayyana kwalejin ilimi ta Zinc a matsayin cibiyar horas da malamai a faɗin jihar, inda ya bayar da shawarar kafa kwamitin aiwatar da tsarin a kwalejin. Sannan gwamnan ya kuma yaba wa shugabancin kwalejin bisa yadda suka tsaya tsayin daka wajen samun ci gaban ɓangaren ilimi, inda ya nuna rawar da ilimi ke takawa wajen ƙarfafa matasa. Kefas ya ce daga yanzu dukkan manyan makarantun jihar za su dinga gudanar da bikin yaye ɗalibai a kowanne shekara. Wani haɗari da ya faru ya yi silar rasa rayuwar mutane 15 a jihar Sokoto. Lamarin ya faru ne a jiya Asabar a babbar hanyar Sokoto zuwa Funtuwa. Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa FRSC reshen jihar ce ta tabbatar da lamarin, inda ta ce lamarin ya faru ne bayan karya dokokin tuƙi da aka yi. Sanarwar da hukumar ta fitar ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safe kuma ya shafi wata mota bas ƙirar Toyota da ta ɗauko mutane daga Kano. A cewar kakakin hukumar Olusegun Ogunbode, ta ce tayar motar ce ta fashe, lamarin da ya sa direban ya kasa sarrafa motar. Bayan faɗuwar motar ne kuma ta tunkari wata babbar mota mallakin kamfanin Dangote, lamarin da ya sa aka samu asarar rayuka da dama. Ya ce lamarin ya shafi mutane 28, sannan mutane 15 sun rasu yayin da sauran suka samu rauni. Daga cikin waɗanda suka mutu akwai maza 11, sai mace babba guda ɗaya, sannan yara mata uku. Tuni aka yi gaggawar kai waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Funtuwa domin kula da lafiyarsu. Shugaban hukumar ya nuna damuwa dangane da faruwar lamarin. A nan kuma mayaƙan ƙungiyar Lakurawa da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya sun hallaka mutane 15 tare da yin awon gaba da shanu sama da 100 a jihar Kebbi. Wani fitacce a garin, Alhaji Bashir Isa Mera, ya tabbatar da hakan, ya ce maharan sun shiga garin Mera ne yayin da ake shirin tafiya sallar Juma'a. Bayan samun labarin haka, mutanen garin suka tattaru tare da kore maharan cikin daji. Sai dai ba su samu daman kawo wato dawo da shanun da aka tafi da su ba. A cewarsa, an yi musayar wuta tsakanin maharan da mutanen garin, wanda hakan ya sa aka samu asarar rayuka 15. Ya ce mutanen na tilastawa masu dabbobin bayar da zakka kuma suna fuskantar haka kusan watanni 2 kenan. Ya ce maharan na ɓoye cikin daji a Sokoto. Idan ba a manta ba, hedkwatar tsaron Najeriya ta ayyana sunayen wasu mutane tara da ake nema ruwa a jallo bayan samun labari a kansu na hannu wajen kafa sabuwar ƙungiyar. A cewar hedkwatar tsaron, mutanen na ɗaukar salon mayaƙan Boko Haram ne, kuma suna yin amfani da juyin mulkin da aka yi a Nijar wajen fakewa a iyakokin Najeriya da Nijar da kuma Mali. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan na yau Lahadi. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin ƙarin wasu sabbin labaran.